Na kamo, kin kamo.
Tashar Freedom.
Barka da hantsi tana yin kiran mu. Barka da hantsi maza da mata sai mu lura.
Ta rubuto, ta rubuto, ta rubuto, ra'ayin su kenan. Faɗakarwa suke so don gyara na kanmu. Hadda malamai ashirin domin faɗakarwa.
Barka da hantsi ta Freedom ce take kiran mu. Barka da hantsi ta Freedom wanda an ka yaye.
Barka da hantsi jama'a ku taho ana kiran mu. Barka da hantsi da Freedom wanda ke kiran mu.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da safiya. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama na gabatar da wannan shiri wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a kan mita 99.5 a zangon FM. Muna addu'ar yadda muka waye gari lafiya, Allah Ubangiji ka sami da lafiya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiyar muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Yan uwa al'ummar musulmi maza da mata, yara da manya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'ar Allah ka gafarta musu, kai musu rahama. Idan ta mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Ta cikin wannan shiri dai mukan tattauna tare da ku masu sauraro, musamman wasu lokacin kuma mukan gayyaci manyan baƙi su shigo, masana ƙwararru a kan fannoni da dama, domin wato yi mana fashin baki akan wasu maudu'i ko wani maudu'i da muke ganin akwai buƙatar a wayar da al'ummar kai ko kuma wato a nusar da su. Da yau Allah cikin yardarsa mun sami shigowar ko bakoncin ɗaya daga cikin wato wasu dattawa musamman ɓangaren tsaro a wannan jiha tamu, wanda muke sa ran mu tattauna tare da shi akan batun da ya shafi al'amuran tsaro. Kuma kamar yadda aka sani, batu na tsaro, kamar yadda ake cewa ilimi abu ne na kowa da kowa, to harkar tsaro ma ta shafi kowa da kowa. Yaya al'umma za su zama masu iya tsaro na kawunansu? Waɗanne hanyoyi ake ganin za a bi a magance wato matsalolin tsaro a wannan ƙasa tamu da ma jiha baki ɗaya? Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barka ku dai, lafiya kalau.
Masha Allah. Kamar yadda aka sani, muna tare da Malam Ibrahim Ubayar Gaba, wanda da shi muke gabatar da wannan shiri a kowace rana. Mukan leƙa wasu lokacin sashen Hausa na BBC mu kawo muku labaran kasuwanci da tattalin arziki da kuma labaran wasanni. Ƙarshen shirin ba ku dama ku bugo waya domin ku tofa albarkacin bakin ku. Kamar yadda na faɗa a daidai wannan akan wannan shimfiɗa da nake shine muna tare da Kanal Abubakar Sadiq mai ritaya, kuma shine shugaban sashen tsaro na wato jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan birnin Dutse, wato FUD. Mun gayyace shi domin mu ji irin matsalolin tsaro da ake da su da kuma irin hanyoyin da al'umma za su bi wajen tabbatar da tsaro a yankunan su, a cikin gidaddajin su, a daidai inda suke. Wace gudunmuwa ya kamata al'umma su bayar? Me ya kamata su yi? A irin wannan yanayi da ake ciki, waɗanne irin hanyoyi ake ganin gwamnati, in ma dai bala Allah gwamnatin tarayyar ko jihohi ko ƙananan hukumomi za su da mun ganin cewa an tabbatar da an samu tsaro a wannan yankuna namu baki ɗaya? To amma ina ga kai tsaye zan so in koma mu dan wato mata kanal baya mu ji dan takaitaccen tarihi.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ya ƴan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta Freedom Radio da ke garin Dutse, wato rediyon da ke faɗakarwa da ilmantarwa. A gaskiya muna godiya ga wannan rediyon. To a taƙaice dai, kamar yadda mai gabatarwa ya nema na tarihi na taƙaice, sunana Kanal Abubakar Sadiq a mai ritaya, kuma an haife ni a cikin garin Hadeja ta nan jihar Jigawa 1963. Na ɗan yi primary school dina a cikin garin Hadeja, Haruna Primary School, wanda daga nan na wuce na shiga gama secondary school ta cikin garin Hadeja dai da ke daga unguwar Fante. Daga nan na gama in 1984, 83, 84 dai, lokacin da mai girma His Excellency gwamnan Kano a shugaban gwamnan Kano His Excellency Ibrahim Shekarau, lokacin shine principal ɗinmu da magama. To mahaifina da ya duba sakamakona na WAEC a wannan zamanin 1983 sai ya ce Kamata ya saboda na faɗi gaskiya ce na koma na sake. Kuma aka je aka roki shi headmaster, a principal ɗinmu, wato Gwamna Ibrahim Shekarau. Kuma Yanzu sanata, haka ne kan.
ya zama sanata ba?
To alhamdulillah dai 1984 na gama, kuma muka samu sakamako mai kyau. 1985 an zo ana neman sojoji, cewa duk mai sha'awar shiga aikin soja ya je sakatariya da ya je za a ɗauke shi. Muka runguma muka je sakatariyar ta can Hadeja, aka ɗebe ma mota kai mu Kano. Muka je Boka Barak, aka je akalla dai mu dai daga garin, ko kuma zan ce yankin Hadeja Emirate gaba ɗaya, mu wajen 300 da wani abu, to amma mutum uku aka ɗiba, wanda ina ɗaya daga ciki. Muka je Depot Zaria a wannan 1985, muka gama training. Daga nan aka kai ni Lagos. Nan muna nan muna nan dai har wajen kusan 1989. To a lokacin sai posting ya ɗauko ni zuwa Boka Barak ɗin nan Kano. To muna nan aka sake mai da ni Lagos. To ana nan ana nan dai har Allah ya sa na sake dawowa Kano, Boka Barak. Nan na je na yi legal ta a lokacin an buɗe 1992, an kirkiro jihar Jigawa, aka buɗe legal ta Ringim, wanda mu ne first pioneers, wato farkon ɗalibai. Ina gamawa diploma ta na ina diploma, Allah ya ji kan mai His Excellency shugaban ƙasa wannan zamanin Abacha, sai ya ce yana so a yi commission ɗin sojoji, amma kuma wannan karin ba za a ɗebon farin kaya ba, ina son soja wanda suka yi graduating, wato suka yi digiri digirgir su ke so ya ɗauka, ba don kuma zan so a samu sauƙin training din a NDA. To a lokacin ni na da diploma ta, kuma Abacha ya ce ina son quota system, wato kowane jiha ba ta ainihin kasanta. To a lokacin Jiga gaba ɗaya mu sojoji da aka nema a wato a rubuta application, ina jin mu uku ne kurum muke da diploma duk Jigawa State a lokacin. Haka dai duk jihohin arewa dai gaskiya ba mu da masu digiri.
Babu karatun.
Babu karatun, saboda gaskiya da muka je duk yawancin mu dai kurin harkar soja aka sa gaba. Amma mutanen kudu kan su alhamdulillah su daman karatun suka sa gaba, da akwai masu doctors ma doctor degree, masu masters da suka apply. To da aka zo dai aka gama shortlisting, sai shi Abacha ya ce to dole mu masu diploma na tunda kwasa system ya ɗora mu. Shi na kai mu muka je muka yi atisaye a nan Jos. Ciki kun Allah dai na samu muka shiga, aka kai mu NDA 1997. Muka je muka yi short service, wato ƙaramin zango na wata 6, aka ba mu anini biyu biyu. To daga nan aka yi posting ɗinmu na koma Lagos ɗin. A nan da akwai wata battalion da ake kira 123 Gas Battalion, wato nan battalion ne wanda take gadin shugaban ƙasa. To ana nan dai haka dai muka yi ta tafiya har aka zo yaƙin basasa na Sierra Leone. Daga nan muna daga cikin da muka je Sierra Leone muka yi yaƙi muka dawo. Bayan nan aka a wannan na zama captain. Daga nan aka tura ni Maiduguri 21 Armor Brigade a alif dubu ɗaya da shekara ta 2001. So muka je Maiduguri aka yi mana posting. Bayan mun gama ana nan muna nan har na zama major dai a Maiduguri. Daga nan dab da rigimar Boko Haram aka yi mana posting aka mai da ni Lagos. To daga Lagos a nan na zama lieutenant colonel har na zama colonel a wajen. To ina ga samun colonel dina aka ɗauke ni aka yi ni Port Harcourt. Na je na yi a nan akwai abin da kira runduna ta shida, wato 6 Division. To alhamdulillah ciki kwala dai a nan dai na yi ritaya 2015. Bayan na ritaya na dawo gida. Na dawo Jigawa na zo zauna har Allah ya sa yanzu na samu wannan matsayi na shugaban tsaro na Federal University Dutse. To wannan shine takaitaccen tarihi na.
Kanal, idan muka duba za mu ga babu abin da kusan ya addabi kasan nan musamman wasu 'yan shekaru zuwa yanzu irin batun da ya shafi wannan tsaro. Kuma tsaron nan kamar yadda aka sani kuma yadda na faɗa kuma ake yawan faɗa shine na kowa da kowa ne. A taƙaice mu dawo yanzu, idan aka ce ana batun tsaro, ya za mu kalli batun tsaro ko me ake nufi da tsaron nan da ake magana?
To alhamdulillah, shi dai tsaro abu ne na kowa da kowa. Abin da ake nufi wai tura su da cewa is a collective responsibility, wato kowa da kowa shi ma jami'in tsaro ne. Kamar yadda 'yan ƙasa ko kuma mutane muka ba fahimci me tsaro mu makanta.
Kowa ya raja a cewar 'yan sanda da sojoji su ne za su tsare mu. To wannan ba shi ba ne. Kai da kanka, misali a gidanka, kai mai tsaro ne tunda kana da iyali, to kai za ka tsare kanka. Idan har ba mu tsare kanmu ba, misali mu ba mu tayi ba mu ce za mu jira su jami'an tsaro su zo su yi, to a nan ne ake samun matsala. Misali yanzu idan ka duba Najeriya kanta, ina jin kamar yadda aka yi hasashe an ce mun kai miliyan 200 da wani abu. To a Majalisar Ɗinkin Duniya abin da ke nufi ta ce kowane ɗan ƙasa mutum 10 kamata ya ce an bahi mai tsaro ɗaya, wato a bahi ɗan sanda guda ɗaya. To ka idan ka ɗauki gaba ɗaya jami'an tsaron mu, misali na sama da na ƙasa, sojoji kenan, da na ruwa da 'yan sanda da civil defense, idan ka haɗa su gaba ɗaya ban tsammani za su kai miliyan 20 ba. To kaga miliyan 20 idan ka ce za ka karkasa su a cikin miliyan 200, kaga ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ko misali mu ɗauka ku duba faɗin Najeriya kanta, misali daga Lagos ka ce kana so ka je Adamawa ko ka je Maiduguri, kaga waje ne, ƙasa ce mai faɗi.
Tafiyar ba kaɗan ba ce.
A mota za ka je, ba kai saka je a wannan ranar ba. To kaga kenan idan muka ce sai dole zaman tsaron da za su tsare mu, ba zai yi ba. So dole mu za mu tashi mu tsare kanmu da kanmu kafin zaman tsaron su zo su tsare mu. Shi yasa ake cewa tsaro abu ne na kowa da kowa. Misali yanzu a unguwar akwai matasa, idan masu anguwanni suka tashi a tsaye suka tara matasan nasu, a sa 'yan sintiri suna bibiya, to za ka ga cewar wasu mugaye a wajen ba su yi tasiri ba. To idan abin ya fi ƙarfin su shine za ka ga 'yan sanda sun shigo, 'yan ko sojoji sun shigo, kaga sun taimaka kenan.
Haka.
Wannan shine gaskiya a taƙaice abin da ake nufi tsaro. Tsaro na kowa da kowa ne.
Kamar yadda ka faɗa cewar a zaton mutane shine kawai su kamar jami'an tsaron da ake cewa su ne haƙƙin su ba da wannan kariya ga al'umma. Sannan yanzu a bayanan da kai ya nuna cewa kowa da kowa na da dama ko kuma haƙƙi ne a kansa shi ma ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan tsaro. Mafi yawa za ka samu a cikin unguwanni wani abin idan ba ya shafi jama'a ba, ko kai ya taɓa ka kai tsaye ko wani ya taɓa na kai tsaye, to ba a kallon abin a matsayin abin da ya kamata a haɗa kai. Za ka samu kamar yara sun fara kafa yar daba haka ana zama, kuma an san abin da suke ba na alkhairi ba ne. Kanal abin da zai baka maki sai ga lokacin da ka zo kana maganar ma wani a unguwar, wataƙila idan akwai 'ya'yansa a ciki, to fa an shiga rikici. Kallon da zai maka shine ma kallon kamar ka tsane ya su ko wani abu. To wannan kusan yakan rage wa mutane ƙarfin gwiwa. Irin wannan matakin da ya kake gani ya kamata a yi, Dakta? A kada a biye ta mutanen a janye wannan ƙoƙari da ake kuma a ci gaba.
A gaskiya kan kamar yadda ka faɗa, anguwa ko kuma masu iyaye, gaskiya mun rasa wannan tarbiyyar da da aka san mu da ita. Ba na manta muna yara, mutum ɗaya a unguwa ya isa gaba ɗaya ya tsawatar da abu a unguwar kuma abi. A lokacin iyaye ba su isa su yi magana. Misali mutum ya zo ya ga yara suna wasan banza a titi ko a bakin hanya, idan ya zo ya musu bulala suka tafi gida, waye duka ka, wani ne ya duke ne, sai baban na mai kara masa saboda ya san bai daidai ba.
Na'am.
Amma yanzu an waye gari mu iyaye kurin muna son 'ya'yanmu, to kaga tarbiyyar nan ta bata. So in mutum ka ce za ka so ɗanka, kai ba zai ka sa a hukunta shi ba, to dole shi sa muka samu kanmu a cikin halin da muke ciki na rashin tarbiyya da rashin tsaro din.
Na'am.
Saboda misali yanzu idan muka duba ainihin rayuwar yadda take, yara sun ɓaci kamar yadda ka faɗa, za ga ana daba-daba gidaje da akwai gidajen da suke shan giya ne, ƙwaya da ganye da waye ko kango kango, amma ba wanda ya sai tsawatar A unguwar, saboda kowa yana tsoron kar ya taɓa dan wani dan ya zage ubansa, ya zage shi ko ya kai shi kara.
A unguwar.
To bari misali ma kwanan nan a nan cikin garin Dutse akwai abin ya faru, yara sun shiga wata anguwa suna shaye-shaye, wani je ya rufe da gaya police, aka zo a kama su. Shi uban ɗaya daga cikin uban yaran ya zo ya samu wannan wanda ya rufe da cewa dan me ya tsan ɗansa ne. Kaga nan shi wancan yayi ne dan ya gyara al'umma, amma haka shi kuma uban ya nuna cewa ai tsanar su yayi.
To ga nan ba za ta samun abin da ake so ba a rayuwa.
To babu abin da na san a yanzu ya kamata mutane su fahimta shine da ita kanta gwamnati, waɗanne irin abubuwa ne suke iya kawo wannan rashin tsaro a ƙasa ko a yanki da ake ko a unguwanni ko wani abu?
To alhamdulillah.
Dalilai da watakila sukan iya jawowa a samu rashin tsaro.
Eh, gaskiya ka.
Eh, musamman tun da shi rashin tsaron nan kaga yana tafiya ne da watakila kamar da muka faɗa rashin tarbiyyar nan, lalacewar ɗabi'a. Waɗanne abubuwa ne ake ganin suke sababa wannan abubuwa?
Abubuwa da yawa suna sababa rashin tsaro a anguwa ko a ƙasa. Na farko rashin tarbiyya, na biyu rashin aikin yi. A gaskiya idan matasa ba su da abin yi, to nan ne fa ake samun rigima. Saboda yaro ne ta yi da safe ya rasa ina zai ci, ƙarshenta mahaifinsa ba shi da hali, abin da za su kai bakinsa ma babu. To abin da zai fara tunani, ya zan samu abin da zan ciyar da kaina ko kuma zan tufasar da kaina. To shine za ga yara suna shiga wani hali ko kuma su je su yi sace-sace ko wani abu dai haka. Kuma na biyu, abubuwa da ke ƙara wannan rashin tsaro ɗin, akwai wasu mutanenmu wanda irin kamar sai da mugun wani ƙwaya da sauransu.
Na'am.
An san su a cikin anguwar suna sai da ƙwaya ga yara, solution ne da waye, amma ba za a musu wannan, ba za a tsare, ba za a musu magana ba. To kaga wannan ma yana kawo rashin tsaro. Fa idan muka manta ba, lokacin da muna yara, ko kuma zan ce irin wajen irin 1960 ɗin nan, ai da a anguwa misali, mai anguwar wannan anguwar ya san gidajen da suke wannan anguwanni. Misali a ce mai anguwar Limawa ya san duk gaba ɗaya wannan gidajen da suke, kuma ya san magidantan, kuma ya san yaran.
Na'am.
To kaga idan misali wani bako ya zo anguwar, shi mai anguwa shi zai fara sani waye shi, daga ina yake, ko me wata sana'a zai yi. To kaga nan idan har ba yadda da abin nan ɗinsa ba, to kaga nan ba za a bar shi ma ya zauna a unguwar ba. To amma yanzu mun zama kara zube, ba abin da muka gani kurin sai kowa abin da ya ga dama yake. Kisa za ga kowa ya zo ba san me ya ba, daga ina yake ba, ko me ya abin nan ɗin shi, wa yake rayuwarsa. To kaga a nan ma shi ma yana kawo rashin tsaro.
Wato akwai buƙatar duk mutumin da ya zo misali kamar ko neman haya ka zo, matsayin bako ne ya zo, to akwai buƙatar a tuntuɓe shi ko a zauna da shi daga ina yake, watakila menene sana'arsa ko aikin yinsa.
Yawwa. Haka.
In ta kama watakila akwai buƙatar ya nuna ko da shaida ce in ma'aikacin gwamnati ne. Yawwa, in kuma watakila ɗan kasuwa na irin kasuwanci yake.
Gaskiya.
Sannan kuma watakila a riƙa bibiyarsa daga lokaci zuwa lokaci, su waye yake zuwa shigo yake shigo da su unguwar, watakila gidan nasa. A wala Allah sa'anninsa ne, ƙananan yara ne yake mu'amala da su, akwai buƙatar a sa ido a gane kare lalata mutane yara irin wannan abubuwa.
Wannan haka. Wannan gaskiya ne.
Na'am.
So kaga idan aka yi haka za a samu tsaro a unguwa. Kuma kamar yadda na faɗa na ce na farko rashin aikin yi, gaskiya gwamnati tana da abubuwa da yawa hakkin ta ne.
To ai da zan ce ranka daɗe, akwai buƙatar mu san su masu ruwa da tsaki akan harkar wannan tsaron.
Eh, gaskiya.
Eh, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya. To masu alhamdulillah ma ka ma tuna mun wani abu, kamar na taɓa jin ko kuma na gani a wannan mai girma gwamnan Jigawa Sabo wanda aka naɗa yanzu ko kuma yake kan mulki, His Excellency, ko da yake ya ce a daina ce masa Excellency, Malam Umar Namadi, ya ce a cikin abin ajawalinsa da akwai guda 12 da ya fitar kudurinsa cewa zai to tsaron yana ciki.
Jadawali na Na'am.
To kaga a ciki ya lissafa abubuwa guda biyar a tsaron da yake so ya karbata, wanda misali ya ce masu ruwa da tsaki, kamar yadda yanzu ka misali, su waye masu ruwa da tsaki a tsaro? Misali jami'an tsaro, 'yan sanda, sojoji da 'yan civil defense. To kaga waɗannan su ne masu ruwa da tsaki. Akwai sarakunanmu, iyayen ƙasa. Kaga iyayen ƙasa su ne suka san ƙasar, kamar yadda na fara da masu unguwanni. Wanda da mun duba da can ai ba mu da 'yan sanda da yawa, 'yan doka muke da su.
Haka.
'Yan dokan nan ma kuma in ka duba za ka ga a laddi guda, ba na manta kamar a inda na fito Haɗeja, 'yan dokan bai fa ƙirga, bai fa ina ga ba in an wani a lokacin ba su kai 60 ba.
Ka duba garin Haɗeja, katin gari da ƙauyen, amma nan mutane 60 ɗin sun tsare wannan ƙasar garin, ba don kuma saboda suna aikin tsakaninsu da Allah, ba sa cin hanci, ba sa karɓar rashawa da komi, kuma suna aiki ne wujiga wujiga, wato duk wani mugu sun san shi inda yake in ya fito ko inda zai shiga.
Kuma ga haɗin kai tsakanin su da sarakuna.
Ga haɗin kai kuma tsakanin mutane, wanda da zarar sun ji wani abu mara abin nan, nan da nan za su je su gaya musu, kuma nan da nan za su ɗauki wannan abu. To kaga a nan zaman tsaro sarakuna suna za su abin nan. To su zaman tsaron banda wannan 'yan dokan da suke taimaka musu, ai shugaban wato sarakunan mu suna da hakimai a ƙarƙashin su, wato wanda suke kula da garurruka.
Na'am, eh.
Suna da masu suna da bulamai, suna da masu unguwanni. To hakkin mai anguwa ne idan ya ga abu ba daidai ba ya je gaya bulamansa, bulama idan ya gaya wa mai dagaci, dagaci ya gaya hakimi, hakimi kuma ya gaya sarki.
Haka.
To da haka ake yi, amma yanzu kaga ba a yi. To amma yanzu His Excellency ya ce zai sako iyayen ƙasa a cikin wannan al'amarin nasu. To kaga idan yi haka za a ji daɗi.
Na'am.
To na biyu kuma ya yi magana cewa 'yan sintiri, 'yan sa kai, kamar yadda na fara shimfiɗa a kai, wallahi idan muka ta tsaye ba za a samu wani matsala ba game da tsaro. Misali, a unguwa muna da matasa masu ƙarfi, majiya ƙarfi. Mutanen unguwan nan su haɗu, masu kuɗinsu, su tara yara 'ya'yansu ɗin, su nema musu abin da za su yi amfani da shi, kamar su cocilan ne, su sanduna ne, su irin adda, kuma su tara kuɗi wanda duk ana ɗan ba waɗannan yaran ɗan allowance.
Wato ɗan abin hasafi
ɗan abun hasafi wanda za su na son cin abinci da ɗan wani abu dai haka. To su a anguwar su naɗa su, su ne za su dinga kula da tsaron wannan anguwar. Daddare za su tashi suna sintirin su, ba wani bakon da zai shigo wannan anguwar. To sai ga an samu zaman lafiya a wannan anguwar, saboda wannan 'yan sintirin suna ƙoƙari. Misali, ba na mantawa a 1900 ko kuma yes, 900 lokacin da aka yi yaƙi a Kenya. Akwai lokacin da Uhuru Kenyatta ya fara zama shugaban ƙasa, wannan na yanzu din. To lokacin da ya karɓi mulki, akwai wasu 'yan ta'adda wanda ake kiransu Al-Shabaab, wanda suka zo suka tada hankalin garin ƙasar, aka rasa da za a tsaye da su. Shi kuma ga ya karɓi mulki ana ta rigima, sai ya tara gaba ɗaya jami'an tsaron rundunar sojoji da 'yan sanda da su da waye, ya ce musu to kamata yi a kawo ƙarshen wannan al'amarin, kamar yadda Buhari ya yi lokacin da ya karɓa 2015, ya tara ainihin 'yan civil defense, a sorry, maharba. To shi ma Uhuru Kenyatta abin da yake nan, da ya tara sojojin ya ce ku je, na ba ku cikin kwana kaɗan ku dawo da zaman lafiya a ƙasar Kenya. Suka je suka yi duk dabarunsu na yaƙi, an yi duk abin da za a yi, an kasa. Uhuru Kenyatta inda ya fito ƙauye ne wanda duk gaba ɗaya wannan lardin nasu maharba ne, sun san sako da daji da waye. Ya da ya ce to tunda kun kasa, ni a matsayina na commander in chief, wato shugaban gaba ɗaya rundunar sojojin Kenya din, ni ina so ku min izini zan nemo maharba, za mu je mu kama waɗannan Al-Shabab ɗin, inda ba 'yan Kenya ba ne, su baki ne suka yi sansani a wani ƙauye. Commander in chief, wato chief of defense staff, ya ce Your Excellency, mun baka izini. Shi ne gaba ɗaya tara gaba ɗaya maharban ƙasar Kenya, ya ce musu ga abin da yake so. Shi da kansa ma ya higa da shi aka ja ka yi lidin wannan abu, kuma suka je suka yi nasara aka kamo waɗannan masu tada zaune tsaye ɗin. Tun daga nan kaga komai ya tsaya. To kaga 'yan sa kai suna da rana, suna da gudunmuwa.
gudunmuwa, suna da Na'am.
Yanzu misali a nan Najeriya ma, lokacin da 'yan Boko Haram suka tada hankali, aka zo tun 2013, 14 har 15, lokacin da Buhari ya hau, yana da shugaban sojoji Yusuf Tukur Buratai, dan Maiduguri ne, Baba Sadiq Air Force dan Bauchi ne. Kaga dillan din ne da ma ake wannan Boko Haram. Ya ce to ina son ku koma Maiduguri, ku je ku zauna, kar ku dawo Abuja har sun kun da zama kawo zaman lafiya. Su ma da suka je ai sun bugawa, suka ga abin ba zai yi ba, saboda sun gaji sojojin da su sun daɗe a wannan tun 2011 suke Maiduguri har zuwa 15 ɗin nan. Kaga sun rikide su ma sun zama yan Boko Haram din. Shi shugaban sojoji Tukur Buratai ba shugaban kasa shawara, ya ce me yasa ba za mu yi amfani da maharba ba? Shugaban kasa ya bashi izini, ya ce to ku je A yi wannan abun. Shine nan da nan aka aika duk gwamnonin jihar Arewa cewa duk inda maharba suke a tattaro su. Kowane gwamna ya ba da. In fact, a nan Kano, Falgore, a nan aka yi training na maharban hunters, aka ba su dan military training tukunna aka haɗa su da sojoji suka tafi. Shine aka tura yan Boko Haram har dajin Sambisa. Har 2015, 16, har 17, ai ba wani abin da ake kira Boko Haram, an gama da ita. To kaga a nan yan sa kai suna da rana. To idan za a yi kamar da Excellency ya faɗa ce zai abin nan, yana da kyau. Kuma ya magana game da ilimin fasaha, kimiyya misali, ya ce zai yi amfani da ilimin fasaha ya kawo tsaro a nan Jigawa. Wannan ya yi kyau, saboda misali in kun duba akwai wannan CCT kyamara din, idan za a samu a yi ƙoƙari a sa ta a ko'ina cikin jihar, tituna ne, lungu-lungu ne, to in Allah duk wani criminal, duk wani mai tada zaune tsaye za a gan shi. Ko misali direbobi da suke hayaniya da sauransu, duk za a nan. Ba na manta akwai wani course da aka tura ma a Kuwait lokacin na soja. Gama Kuwait suna sponsor din Armed Forces Retrieve duniya, su da kansu ke ya aika duk ƙasashen duniya su ce ko ka sojoji kaza za mu je a yi ɗan seminar da sauransu. To Allah cikin ikon Allah, lokacin ina ɗaya cikin da aka ɗauka muka je, tun da muka sauka a airport aka zo aka ɗauke mu a mota irin bus ɗin nan, mu contingent na Najeriya kenan, har aka yi mu hotel ɗin mu, ba mu ga wani ɗan sanda ko traffic police a bakin hanya ba. So komai yana mamaki, kuma gashi ana bin doka da oda, wato baka saka ka wuce traffic light ba ko kuma baka kai overtaking ko kai wani abu. Har muka je hotel ɗin mu. So muna ta tunani, muna cewa haka kaga wannan ƙasar gaskiya ta haɗu. To bayan an zo an gama, aka zo muka fara seminar ɗin. Ɗan sarkin Kuwait, inda sarkin Kuwait shine shugaban ƙasar Kuwait, ɗansa shine chief abin nan kamar guest of honor a lokacin. Bayan an gama, ya introducing kansa, ya gabatar da taron, aka kaddamar da shi. Da zai tashi ya ce, ya turanci ya ce ina son ya samu 'yan Najeriya a ware masa su, sojojin Najeriya kenan, mu kenan. Shine bayan mun ya fita aka yi mu camba, wata tsibirin camba, ya zauna da mace, kun sa abin da san tara kunce. Ya ce shi da bai taba zuwa Afirka ba, amma yana sha'awar Afirka kuma Najeriya, amma sai dai matsalar da yake samu, an ce ana ta yawan fada kamar Boko Haram da sauransu. Me yake kawa ne? Me yasa mu tsare kanmu ba?
Tambayar da yake kenan.
Kan tambayar da ya mana. Shine muka aka to da akwai team leader ina mu, wani general ne. So ya bashi ansa, ya ce a to abu ne wanda akwai forces daga waje, kuma mu 'yan Najeriya mun yi ƙoƙarin mu, kuma wannan yaƙin sunkuru ne, wato guerrilla war. Abin da ake kira guerrilla, yaƙin sunkuru, baka san da wa kake faɗa din ba. Inda kamar gaba da gaba ne, kowa ya san sojan Najeriya, ba inda ba mu je mun yi nasara ba. Amma yaƙin da ba za ka san wa kake faɗa da shi ba, to dole yana ɗaukar lokaci. Ba za ka iya faɗa abu na ɗin ba, amma inda za su fito gaba da gaba, da tuntuni cikin awa nawa an gama da su. Shine muka gaya musu.
Wato da dai abin nake masa yaƙin sarika noki.
Ya harkin sarika noki.
Eh, na'am, eh.
Misali yanzu wace ƙasa muke gadara da ita ba Afirka, America ba? America ta je ƙasashe da yawa kamar su Somalia, su Yugoslavia, su Iraq, su Libya, su ina ne, amma sun ka zaman lafiya a ƙasar? Har yanzu ƙasa ana cikin rigima ƙasashen, ba don kuma saboda sun je duk da abin, amma ba san duwa suke faɗa ba. To abin da ke faruwa kenan Najeriya. Ya muka janar ne ya gaya masa haka. To anan da yake gaya masa yake cewa to amma yanzu in kuna da jami'an tsaro, me yasa ba za ku ka hana wannan din ba? Yace yanzu misali zan baku, da kuka shigo Najeriya, ai kuka shigo Kuwait, tun daga airport har zuwa hotel ɗinku, kun ga wani ɗan sanda ko soja a waje? Muka ce mun gani. Yace me yasa? Yace saboda ƴan ƙasar mu suna da tarbiyya, suna bin doka da oda, kuma kafin ka shigo ƙasar ma sai an tabbatar da duk bodoji a rufe suke. Ba kai saka shigo ta wani waje ba sai ta jirgin sama ko kuma ta jirgin ƙasan su. Kuma kana shigowa za a cikin ninka wane ne kai, mai ka zo yi ƙasa. Yasa muke zaman lafiya. Yace kuma kowane ɗan ƙasar ko bako, plate number ɗinka na motarka ko na babur ɗinka shine ainihin identity passport number ɗinka da address ɗinka da komai. Idan ka zo traffic light ka wuce ta aska ka kurin da ka ji san mace an aiko ma. Shi yasa 'yan ƙasar mu suke shiga suka ga taitayin su. Muna da CCT camera, Control room ɗin su yana nan a duk faɗin ƙasar. To kaga da shi Excellency idan ya yi amfani da wani irin wannan fasahar, ilimin fasaha ɗin, to in Allah da za a.